Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu masu kallon Africa TV 3 ko ina faɗin duniya da masu sauraron Salam Africa Radio akan mita 104.7 zangon FM. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Fatawa, shirin da ke gayyato manya-manyan maluma domin su kasance da ku kai tsaye su ba ku amsa akan matsalolin da suka shige muku a duhu. Shirin Fatawa ne ya karɓi bakuncin babban malaminmu Ashak Dr. Khidir Bashir Abdulhamid, babban limamin masallacin Uhud da ke nan Kano a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale maraba a cikin wannan fili mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, za mu fara da tambayar wani bawan Allah da yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A filin Fatawa ina son malam ya mana ƙarin bayani akan waɗanda suke sai da kayayyaki na murna na idin waɗanda ba musulmi ba, kamar idin nasara lokacin Kirsimeti. Kuma malam, haka yana faruwa, akwai su huluna ne da wasu abubuwa masu kama da 'yar tsana da ake yi, da abu da yake nuna akwai ja da fari dai na idin nasaru waɗanda ba musulmi ba. To shine yake magana akan yin irin wannan kasuwancin.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Asali za a umuman mu'amala tsakaninmu da kafirai ba a hana ba, ta siye da siyarwa. Mu siya daga gare su ko su siya daga gare mu. Tunda daga asalin at'amul lazina utul kitaba hillul lakum wa at'amukum hillul lahum. Yankan su halal ne gare ku, yankan ku halal ne gare su. To kaga duk wannan mu'amala ce da za ta shiga a siya a siyar. To amma idan aka zo maganar idin su, ya zama ga wani abu wanda idin su ya shafa. Kamar yanzu wannan bawan Allah da yi maganar kaya ne na musamman wanda su suke amfani da shi a idinsu. To wannan bai halarta musulmi ya tanadi wannan don siyar musu ba. Misali, suna amfani da wata hula ta musamman. Ko kai mai sai da kayan robobi ne kuma ka tanadi kayan wannan da suke bugawa ɗin nan yana ƙara, me ake kiransa? Wanda za su dinga, za a dinga bugawa yana ƙara.
Akwai wasu not kawun da ake not out,
Not out, knock out. To irin wannan kaga bai halatta ba. Saboda me? Saboda ka tanade shi ne saboda harkar bikinsu. Ko akwai wani tsari na riga da ta musamman wanda sai a bikinsu ne ake suke yin amfani da ita. Kai kuma saboda bikinsu ya taho bara ka je ka siyo. Kai mai sai da riguna ne. Amma kuma saboda bikinsu ya taho bara ka je ka samo irin wannan don su zo su siya a gurinka, ka samu ciniki da su. To duk wannan bai halatta ba saboda ya ka zama kenan wala ka shiga cikin wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kada ka taimaka a cikin ayyuka na saɓo ko shishshige da tsallake iyaka. Malamai duk sun yi magana akan wannan. Sheikh bin Baz ya yi magana akan wannan da shauran malamai, musamman Sheikh Ibrahim Muhammad bin Ibrahim daga cikin manyan malamai, an yi masa fatawa da yi doguwar magana akan wannan. Kuma akwai ba an ce kamar bara waccan ne, wasu daga 'yan kasuwa sun shigo na Saudiya, sun shigo da kayayyakin da ya shafi nasara. To majalisin malamai, Lajnatul Fatawa ta malamai ta rubuta wa ministan ciniki cewa muna sane cewa dai ba za ka jahilci haramcin irin waɗannan kayayyaki da aka shigo da su ba. Kuma ba za ka jahilci illar da take da su a cikin addini ba. Saboda wai akwai baƙi kamar a Riyadh, a irin su Jidda wanda suke su nasara ne, za su buƙaci irin wannan abun, saboda haka 'yan uwa sai suka samo musu su kuma su siya don wannan bikin nasu. To malamai suka gargaɗi ma'aikatar cinikayya cewa kada ta sake bari a shigo da irin waɗannan kayayyaki. Wanda ya nuna cewa ashe malamai duk sun san da irin wannan kuma sun bayanin haramcinsa. Amma shauran kayayyaki da dama sana'a ka ne, kai mai sayar da takalma ne, kana sayar da takalma. To kaga ba za su zo sayar da takalma ka ce ba za ka siyar musu ba. Saboda dama ba don su ka siya ba. Ko kana sayar da yadika, ko kana sayar da abin nan wasu riguna wanda ba dama don su ka siyo ba, kayanka ne na kasuwa.
Wanda kowa da kowa yana siya, su kuma sai dace sun zo sun siya. To wannan kaga ba za a ce ba za ka sai musu ba. Amma wanda ya zama dama na idin su ne musamman su ake tanadar wa irin wannan, to wannan bai halatta musulmi ya tanada a shagonsa ko supermarket ɗinsa ko mall ɗinsa irin wannan kayayyaki ya ce ai ga Kirsimeti ta zo za mu yi ciniki ba. Wannan ya taimakawa aikin saɓo.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, barkanku da Juma'a. Malam, ina da tambaya. Ina da kishiya, ni da ita muna faɗa kuma mu shirya. Sai da na lura da ita da kyau lokacin da muna shiri da ita, to sai ta riƙa fito da fitintunu kala-kala. Amma da zarar ba ma shiri sai na ji ta sakat, babu fitina, hankalina a kwance, babu tashin hankali. To ko malam, me ya kamata in yi? Kuma ma ko ba ma shirin, idan ta gane ni sai ta yada mun makirci. Ina so a yi mun fatawa. To ina jin watakila ko tana nufin sai ta dan da yake rubutun daga ƙasar waje ne. Sai ta yada mata, ina jin watakila baƙaƙen maganganu.
To farko dai haƙuri. Duka zamantakewa tana buƙatar haƙuri. Ba shakka za ki ji ba daɗi irin wannan maganganu da ake yada miki da shauransu. To ki daɗa haƙuri akan waɗannan abubuwa, da izinin Allah zai zama alkhairi a tare da ke nan gaba. Sannan za ki samu lada mai yawa idan kika yi yafiya ga irin wannan abun da take. Allah yana cewa faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Sa'annan na biyu, na uku, ke kai ki dinga munanta mata ɗin. In ta yi miki, ke ki kyauta mata. In ta yi miki mai kyau, ai mummuna, ke ki saka mata da kyakkyawa. Wannan yana daga ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa in an masa mummuna to shi kuma sai ya rama da mai kyau. To mai koyi da shi ta nan. A ƙarshe me zai faru? Lada ne mai ɗimbin yawa za ki samu wanda ba shi da iyaka a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don yana daga cikin mutum uku da ake cika ladansu ba lissafi. Su ne wanda suke yin yafiya. Su wanda suke yin yafiya to ana cika ladansu ba lissafi a gurin Allah. Sannan idan akwai hanyar da za ki ɗan samu ku tattauna da ita wani lokaci na cewa me yasa kaza take faruwa a tsakaninmu ne. Mu 'yan uwa ne, muna ƙarƙashin mutum ɗaya, ga 'ya'yanmu kaza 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 kaza. Ina ganin ya kamata mu gyara abubuwan da yake tsakaninmu. Saboda yaranmu ma kada wani ya je ya ɗau irin wani abu da ya gani a tsakaninmu. Kaga ba mu kyauta musu ba, mun bar musu mummunan iri kenan. To ki in an samu damar da zaki magana da ita irin wannan, to ki ɗan yi lokacin da kuke ɗan shiri ɗin nan. Ki ce yanzu kin ga zaman mu gashi gwanin daɗi. Muna kaza muna kaza, amma kwana biyu sai ki ɓullo, sai kuma mu zo mu zama cikin rashin jin daɗi saboda abu kaza da kaza da yake faruwa. Don Allah ni ina roƙon mu gyara, mu zauna lafiya. Wataƙila an sa ita ma sai ga hankalinta ya dawo, jikinta ta ji wannan nasiha ɗin, ta abun nan, ta saurara. To don haka dai, amma a daɗa haɗawa da haƙuri. Insha Allah. Wani sa'in za a yi wannan, amma idan tafiya ta fara tafiya sai a ga kuma an ga cewa ko ga yara sun shigo ko ga kaza, sai ga kuma girma ya fara zuwa, duk kuma an jefar.
An jefar.
An dawo an zauna lafiya.
Na'am. Kenan malam, a koyarwa ta addinin musulunci tsakanin abokiyar zama da abokiyar zama in ta kama akwai tattaunawa. A nan ba gazawa ba ne.
Ba gazawa.
Ne kamar neman sulhu ne, a tsaya a tattauna, a fuskanci meye tufkar, a mata hanci.
A mata hanci, yawa. Ai da yawa, ai za ka ga ai wasu ko samun kafan ma a ɗan sassaucin ba a yi. To ita ta yi sa'a ana samun gap.
Kuma har ta fahimci ma ga halin da ake a samu gap ɗin.
To kaga dama ce da wataƙila aka zauna aka yi tattaunawa mai kyau, abu zai wuce. Sa'annan na biyu, ke kuma ba ki damu da ita ba. In ta yi mummunan ba kya damuwa, alherin kike yi. Alherin kike. Wataƙila ita da kanta sai ta dinga jin nauyi. Musamman a yi sa'a ko wata wasu abokan zama wata tara su ko wani abu, a ce to ka gani gashi yanzu gashi an zo ana zama iri kaza kuma ga rai yayi halinsa, yanzu wa san me ake ciki.
To kaga dama ce da za a yi mata wa'azi da wannan.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Nam Allah ya saka da alkhairi. Yawa masu kallo, insha Allah lokaci da za mu buɗe muku a layin waya domin shigowa ku yi tambayoyinku baka da baka. Za ku ga lambobin da za ku kira mu a gaban akwatin talabijin. Za ku iya kiran mu a lambar mu mai 09028888835. Haka zalika kuma dai wannan lamba za ku iya turo da saƙon WhatsApp a kanta, ko kuma ku neme mu a lambar mu mai 0904747000000. Sai mun ji daga gare ku. Duk wanda kiran shi ya shigo sai ya rage sautin akwatin talabijin ya ji mu ta waya. Shi yasa ba mutum yana kan tambaya ake ba shi amsa ba. Mukan jira sai ka gama tambayar ka, watakila ma sai wani ya ƙara yin tambaya sai a haɗa a ba ku amsa. To duk wanda ya kira ya rage sautin talabijin ko ya sa tibin a mute. Idan ya gama tambaya muka ji da malam, lokacin da malam zai bada amsa kuma sai ya ƙara, ko kuma in ya gama tambayar shi kawai sai ya ƙara sautin talabijin ɗin ko ya cire shi daga mute. Insha Allah daga yanzu layin zai kasance a buɗe. Za mu sake duba wasu daga cikin rubutun tambayoyin nan ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina muku fatan alkhairi. Tambaya ta shine, malam, menene matsayin yawan kallon fina-finai? Na mu ga ko mace ko namiji, to ba a faɗi dai suna ba.
To fina-finai iri-iri ne.
Na'am.
Akwai masu amfani, akwai marasa amfani. Amma ga alama wannan bayanin nata yana nuni zuwa filafilan da suke ba su da amfani.
Eh, ƙwarai. Na'am.
Wanda za su koyar da munanan halaye, wanda za su koyar da ɗabi'u marasa kyau.
Na'am.
To wa'annan ba su da kyau.
Na'am.
Na farko kaga idan waƙe-waƙe ne, ana kwaikwayon wannan waƙe-waƙen da raye-rayen da suke ciki. Sannan idan wanda suke na yaƙe-yaƙe ne, yaro yana koyon faɗa, yana koyon tashin hankali.
Na'am.
Wanda da zarar 'yan uwansa sun taɓa shi sai mai ƙoƙari ke zai gwada wannan abin da ya gani akan ɗan uwansa. Kuma abu ne da ya bayyana cewa da yawa yanzu matasa da suke yawan faɗace-faɗace, amfani da wuƙa, amfani da makami, asalinsa galibi daga koyo ne daga filafilai.
Na'am.
Suka koyi waɗannan abubuwa sai su ga kaman gaske ne, su kwata sai su dinga ganin za su iya kwatantawa ko gwadawa akan 'yan uwansu. To don haka kaga a filafilai sun yi mummunan tasiri kenan a tsakanin matasa.
Na'am.
Idan yaro ne za a ga ya je yana koyar wani tako irin na wani kaboyi ko tako irin na wani jarumi ko irin in kuma waƙe-waƙe ne, bai haddace Fatiha hadda mai kyau ba, amma ya haddace waƙoƙin da yake ji a cikin filafilai ɗin nan.
Gaskiya ne.
Akwai sanda ba shakka aka yi wasu abubuwa a nan wanda ya waƙoƙin sun ja hankali. Yara a hanya duk inda ka ji sun haddace waɗannan waƙoƙin. Ita suke, amma da za ka ritsa su karatun makarantarsu ba su haddace ba.
Ba su haddace ba.
To kaga ɓata lokaci ne wannan. Da haka gaskiya a nesantar da yara.
Na'am.
Amma idan wanda za su koya musu wasu abubuwa ne, darussansu na makaranta, wanda za a sa musu daɗa koyo a ciki, a'a na tarihi ne wanda za su koyi wasu halaye kuma ana zaune da su ana nuna musu abubuwa masu kyau a ciki wanda za su ɗauka, a fito musu da darussan da suke ciki. To wannan ba shakka abu ne mai kyau.
Na'am.
Shi ma kuma kada iya wa inda zai zama yaro kuma ya zama ya saba da shi. A shirye yake bar karatukansa na makaranta da shagala da waɗannan su ma fila-filan. Domin akwai abubuwa wajibai a kansa. Akwai zuwa makaranta, akwai ayyuka na gida, akwai kaza. Yaro duk abin da ya saba da shi na kallo to yana yawan ɗauke masa hankali.
Na'am.
Duk inda ya je Allah Allah yake ya zama ya zama wannan.
Ya dawo
Wannan sai ya awa nawa a nan amma ba zai iya awa ɗaya kan karatunsa ba. To kaga zai zama da ɓata lokaci.
Gaskiya ne.
Don haka in ma za a kalli masu kyan su ma ya zama da kulawa. Ana kulawa lokacin da ya dace su gani, su gani, lokacin da ake buƙata su tashi, su tashi.
Allah ya saka da alkhairi. To malam, sai mai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma nisan kwana da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, idan mace tana sallah sai mijinta ya dawo ko kuma yana kiranta, yaya da ta yi? Da ta amsa ne ko kuwa da lahajar ta mutanen Bauchi ce za ta katse ta, za ta amsa shi ko kuma ta yi isharar cewa ta ji?
Yawwa, to za ta iya ishara idan yana ganinta.
Na'am.
Za ta yi masa ishara ko ɗan gyaran murya haka. Wannan ba laifi. Amma magana ba za ta yi ba.
Na'am.
Eh, ba za ta yi magana ba.
Na'am.
Sai dai a nafila ne, to ta iya yin kabbara da ƙarfi. Allahu akbar. Kaga sai ya ji ta.
Sai ya gano sallah ce.
Eh, to wannan babu laifi.
Na'am.
Amma gaskiya sallah ta farilla wannan ba za a amsa wani ba. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam kaɗai ainihin za a yi wa wannan.
Na'am. Na saka da alkhairi. Sai tambaya ta gaba, wannan biyar da take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, natsuwa da Allah ya ce ma'aurata suna samu a junansu, akwai matan da Allah ya halicce su da su ba za su samu wannan natsuwar da majazansu ba kwata-kwata? Sai ta question mark. Sannan sai ta ce, ko kuma wani matsala ne yake kawo a kasa samun wannan natsuwar? Sannan malam, a haɗa min da shawara. Allah ya mai da malam gida lafiya.
Abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani gaskiya ne. Min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Na'am.
Yana daga alamomi na ƙudurar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya halicci matayenku daga gare ku, ya sanya muku don ku samu nutsuwa zuwa gare su.
Na'am.
To nutsuwan nan ba shakka akwai ta, amma komai yana da sababi.
Na'am.
Akwai sababin tabbatar da shi, akwai kuma sababin kore shi. Sai ya sa mai waje ala bainakum mawadda.
Na'am.
Ya sanya soyayya a tsakaninku. Naka duk sanda ake son a samu wannan nutsuwan, to sai an samu sababanta. Sababinta na farko shine wannan soyayya ɗin. Daka duk auren da za a yi ya zama an gina shi a bisa wannan. Wanda shi yana santa, tana son sa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa tazawwajul wadudal walud fa inni mukathirun bikum al'umama yawmal qiyama. Ku auri alwadud, matan da kuke so, su ma suke son ku. Masu haihuwa, domin ina zan yi alfahari da yawan ku gobe alkiyama. To don haka soyayya ɗin nan tana da muhimmanci. Duk abin da kake so za ka ga kana ƙoƙarin ka faranta masa rai. Za ka ƙoƙarin ka kyautata masa. Za ka yi ƙoƙarin ka ga cewa kana gamsar da shi a dukkan abubuwa. To waɗannan kuma abubuwan su ne za su haifar da nutsuwa ɗin. Su za su haifar da nutsuwa ɗin.
Na'am.
Amma idan dama ba asalin soyayya, to ba ma tunanin a me a faranta rai.
Na'am.
Ba tunanin a gamsar da mutum. Ba tunanin a kyautata masa.
Na'am.
To idan ba a same su ba kuma ba za a samu nutsuwa ɗin ba. Sai me? Sai nufura.
Na'am.
Sai gudu da ja da baya da kau da kai da turɓuna fuska da nisa da juna.
Na'am.
To don haka kullum manzo Allah yake son a gina aure a bisa wannan.
Sallallahu
A bisa wannan shine bisa ƙauna da so da yarda.
Na'am.
To na biyu, kyawawan halaye. Wanda ya zama yana da kyau, matar mai kyan hali shine mai addini, mijin kuma mai kyan hali.
Na'am.
To kawal mar'atu li arba'in a ƙarshe ce li jamaliha wa maliha wa diniha wa hasabiha fazfar bi dhati din. To addini ɗin nan yana taimakawa ko da akwai ɗan wani nau'i na me na rashin na raunin so ɗin, to addini sai ya zo ya cike, sai masa saiti. Ya zama cewa mutum ya yarda da hukuncin Ubangiji, wannan ne Allah ya haɗa ni da shi.
Na'am.
Don haka bara na karɓe shi, bara na kyautata masa, domin an ce domin nassoshi da suka nuna biyayya ga miji da yi masa hidima da shauransu. To haka shi ma idan mai kyawawan halaye ne, sai ya zama mai, sai ya zama duk yanda yi ko da ta aka yi ga ta nan mun baka, wanda wataƙila 100% ba ita yake so, irin ta yake so ba. To shi ma kyawawan halayensa sai su cika masa, su cike masa wancan gurbin, sai ya zama ya samu sassauci, ta samu sassauci daga gare shi na nisa da shi, da ɓata mata rai, da yi mata baƙaƙen maganganu da shauransu.
Na'am.
Shi sa ake Sayyidina Ali yake gaya wani da ya ce wa zan ba wa ‘'yata, ya ce zawwijaha mimman yakhsha Allah ta'ala.
Na'am.
Fa in ahabbaha akramaha wa in karihaha lam yuhinha. Zau aurar da ita ga wanda yake tsoron Allah. In yana son ta to zai girmama ta. Abun za ka ga ya wuce hankali ma.
Na'am.
Kamar a ce ta shanye shi.
Ƙwarai.
Wa in karihaha lam yuhina, in kuma ya ƙi ta to kuma ba zai wulaƙanta ta ba.
Allah sarki.
Saboda me? Saboda Yana tsoron Allah.
Yana tsoron Allah. Allahu akbar.
To wa'innan su ne abubuwa da za su taimaka a samu wannan nutsuwa ɗin. Amma aka ce ba su tun asali, to rai ba zai dinga nutsuwa ba, zai samu farantawa abokin zama ba, ba zai samu nuna masa ƙauna ba, ba zai samu kyautatawa ba. To daga nan kuma in ba a samu wannan ba, kaga ba za a samu nutsuwa ba.
Gaskiya ne.
Za a samu.
Duk da malam yanzu ana ci gaba ana ɗan daina, amma kenan irin a wani lokaci auren da ake na haɗin gina ɗin nan, wato kawai cewa an yanka wane wance zai aura, sannan kuma ba wata hikima aka yi ta a haɗa su su saba.
Haɗa su su ɗaya da junansu ba.
Eh, a wani lokaci kawai umarni da yanzu yana ta Eh, ita tana wani gari.
Wani ma yana wani gari. Bata san shi ba ma.
Wayyo, wayyo.
A gani ko? Wani kuma ya yi tafiya sai dai ya dawo ya dawo.
Ya irin da sai da an ɗore ya tadda ta.
Irin da kenan sai dai ya dawo an zo. To ko a yanzu har yanzu 'yan uwanmu za a ga wasu Fulani har yanzu da wannan.
Eh, ƙwarai.
Akwai wanda ya samu ya ce a 'yar ɗan uwa an ba ɗan ɗan uwansu 'yar wansa tana can daji a Zamfara.
Wai.
Shi kansa bai taɓa zuwa gurin ba.
La hawla wala quwwata.
To ƙanin uban aka ce ya je ya ga gurin.
Ya ga gun.
Ya ce da ya sauka a babur ma da sai da ya awa nawa kafin ya isa gurin da suke a cikin daji.
Daji.
Ya ce kuma ga wannan yanayi kuma a je a ce za a kai yarinya nan.
Yanayi da ake ciki.
To shine da ya zo ya faɗa nake cewa to gaskiya ka zauna da mai gidanku da shi uban yarinyar da dai danginku inda kuka saba zama ku yi shawara, gaskiya a dubi wannan al'amura.
Gaskiya ne.
To shine kuma Allah ya taimake ta dai.
Eh, aka ɗan To fa.
Suka ɗan sassauta mata.
To yanzu malam, ita wannan in na fahimci ita 'yar uwa, kamar duk da ka riga ka faɗo juzur ɗin cewa in aka rasa so ko aka rasa kaza, to kamar har yanzu a shawarar da take so idan irin haka ya faru, to ya ya kamata ita ya mace ta yi ta koya ma kanta?
To ta yi haƙuri da hukuncin Ubangiji.
Allahu akbar.
Cewa ai wataƙila ba ni ba son sa nake ba aka bani shi. Ko kuma shi ya yi min kaza tun farko.
Shi yasa na ƙullace shi.
naka na kasa Na yi fushi. To duk ta yi haƙuri ta sassauta wannan abun a karɓi hukuncin Ubangiji. Ai da yawa yana faruwa.
Na'am.
Shi
Sai ya zama alheri
so akwai so akwai wanda dama natural haka. Wato haka dai Allah ya kawai na gan shi kawai daga ganinsa ina son sa. Akwai wanda kuma wani abu ne zai haifar da shi.
Farar ɗaya. Yau da gobe, yau da gobe.
Yau da gobe. Shi sa manzo Allah ya gaya mana tahadu tahabu.
Na'am.
Kaga wani sababi ne. Kyautar ce za ta haifar da me? Za ta haifar da wannan sa. Naka idan daga ɓangaren ki ne wannan, ke ki ƙoƙari ki karɓi hukuncin Ubangiji, ki dinga kyautata masa.
Gaskiya ne. Na'am.
Ki dinga jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha.
Ahsana ilaiha.
An halicci zukata akan son mai kyautata mata.
Na'am.
Naka ko da kina ganin wani abu, to ki ƙoƙari ke ki dinga kyautata.
Na'am.
In kuma daga gare shi ne, to ke dai kai ki fasa naki kyautatawar. Ki ci gaba da yi, shi kuma da addu'a da shauran jan hankali, in an yi sa'a za a samu sassauci daga nasa ɓangaren.
Na'am.
Saboda wannan kyautatawa za ta taimaka ya ɗan sassauto ƙasa.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Ok, yar uwa da yake tana jin malam ta ɗan ƙara mana ƙarin bayani a kai. Take cewa tana magana natsuwa ne na shimfiɗa abin da ya shafi mu'amala ta auratayya. Ba zama na yau da kullum na aure ba. Yanzu take rubutowa ta WhatsApp.
Ai manzo Allah tabaraka wa ta'ala ma ya gaya mana shi ma dan a samu wannan ai sai wa qaddimu li anfusikum.
Na'am.
Me gabatarwa? Ba za a je akwai ladabai na mu'amala.
Na'am.
Wanda ya kamata a samu wayannan ladaban. Ballantana zamani ya zo har ma da masu training ya kamata a yi waɗannan abubuwa.
Na'am.
Ba shakka zuwa mutum gaba gaɗi kawai ba zai haifar da nutsuwa ba.
Gaskiya ne.
Amma an samu wannan abin da Allah ya faɗa wa qaddimu li anfusikum.
Na'am.
Zance mai daɗi muƙaddima ne.
Gaskiya ne.
Ɗan zuwa da wasu abubuwa masu faranta rai za a shigo gida a shigo da su. In kuma ita ce shirya masa wasu abubuwa, adon da za ta yi, gyara gida da za ta yi, gyara shimfiɗa da za ta yi, irin taron da za ta yi masa lokacin da ya shigo gida, shirya masa wurin da zai zauna ya ci abinci. Duk wannan matakai ne na me? Na wanda za su haifar da wancan.
Na'am.
Mun dubi kissan Ummu Sulaim da abin da ya faru lokacin da ɗanta ya mutu, ta ƙi gaya mijin, ta shirya kanta. Wannan ya ja hankalinsa, abun da ya faru ya faru. Har sai da safe sannan take masa bayani.
To kaga irin wa'annan abubuwa abu ne da zai ja hankali. Ta fuskar ta kenan. In kuma ta fuskar sa ne, to ita ta fara daga nata ɓangaren. A hankali za ta jawo hankalinsa, shi kuma ta gyara masa irin nasa kuskuren. A tsafta ne baya yi, a shiri ne baya yi, a gaggawa ne, menene menene, irin wa'annan abubuwa dai wanda personally da an samu dama to za a iya tattauna su sosai.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ke cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Da Allah dakta, ina da tambaya. Mahaifina yana mana komai na rayuwa, ci da sha da sutura da sauransu. Amma wallahi malam, ko zan mutu ba zai saya min data ko kati ba. Uwa uba ma waya. To ni kuma sai na ɗauki dawarsa na sayar, na sayi waya. Shin malam, cin kayan uba ba tare da sanin shi ba haramun ne ko kuma halal ne a musulunci? Malam, abin da ya ƙara bani haushi shine ko ban ɗauka ba na sayar, ‘yan uwansa za su ɗauka kuma bai ma sani ba su sayar. Su sayar, har yaransu ma sukan ɗauka su sayar kuma da sauƙi. Su ɗauka su tura yaran su je su sayar su biya buƙatunsu da kuɗin. Amma mu kuma ‘ya'yansa ba zai iya ba mu ba. Na gode. Da Allah malam ya mun addu'a Allah ya bani miji na gari da sauran ‘yan uwana. Allah Allah nake in kai ƙarshe in ji mace ce ko namiji. To kuma ma sai ta fito cewa mace ce. Malam, ka ji wani ƙarfin hali kuma. Na'am.
To, ai tun da kika ce ci da sha da sutura, to ai yayi manyan abubuwa da suke wajibi a kansa. Wayannan abubuwa ne da za a ce na jin daɗi a wani lokaci da kuma ɗan dai raha a cikin rayuwa, ɗan shaƙatawa a cikin rayuwa. Da yawa iyaye ba sa siya 'ya'yansu waya. Ballantana ma a yi maganar siyan data da shauransu, ba don komai ba suna ganin wani lokaci wayar tana saya yara a wasu hanyoyi da ba su dace ba. Za ka ga wayan nan, musamman tun da kike maganar data, to ta datan nan ne fa za a dinga shiga wasu gurare da ba su kamata ba. Ta datan nan ne za a dinga turo wa yarinya wasu abubuwa da su iyaye ba za su so su ga irin waɗannan abubuwa ba. To ni a fahimta ta wannan tarbiyyar ce ta sa take ya zama baya son ya sai muku irin wannan. Amma ba kuma ke kaɗai ba ce, da yawa irin iyaye wanda ba sa so ‘ya'yansu su yi wannan saboda suna gudun ta wayar za a shigo musu a koya musu wasu abubuwa da a ƙarshe ba za su daɗi ba.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Na'am. Allah ya sa.
Dama dama idan makaranta ne kike yi, wataƙila za ki aiki, za ki bincike, to wannan yana da kyau ki zauna ki fahimtar da shi, ku ganar da shi cewa eh wallahi mu saboda makaranta ana aikin yin so sai i dinga control. Sai a sai muku wayar tare da control, ana kula da ku. Ta inda akwai abin da yake ganin akwai ko akwai lokutan da za ku yi aiki sai ya ba ku. Lokutan da ba na aiki ba sai ya karɓe. Don ya zama an samu abin da shi yake so na kula da tarbiyyar ku. Dangane da ɗaukan kayan uba, kayan uba ba na ɗa ba ne. Kamar inda kayan ɗa ba na uba ba ne. Kayan uba ba na ɗa ba ne. Kayan uba ne. Sai abin da ya ɗauka ya bashi shine ya zama nasa. Shi sa a shar'ance idan ɗa ya wa uba sata za a yanke hannunsa. Sai a yanke hannunsa.
Hannun ɗan.
Eh, to mun ba kayansa ba ne. In dai an cika ƙa'idodi na sata. Sata a hirzi sun kai nisabi sun kaza. Sai a yanke hannu. Kar ki lura da wasu suna ɗauka wannan ha'inci ne suke yi. Duk abin da ba naka ba ka je ka ɗauka kayi ko ya zama sata ko ha'inci. Sata in gurin da ba a yarda ka shiga ba kuma ka ɗau abin da ya kai nisabi kuma a hirzi. Ha'inci gurin da an yarda ka shiga, Amma saboda kai an aminta da kai kuma sai kake ɗaukan abin da ba a yarda ka ɗauka ba, to kaga ya zama ha'inci. To ku kar ku sa kanku a cikin wannan, kuma kar ku lura da abin da waɗannan suke yi, domin ba nasu ba ne kuma za su dawo da shi in bai yafe musu ba.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
To ku kar ku saba wa kanku, domin wanda ta saba da wannan a gidansu in ba a yi sa'a ba sai ta ji tana a gidan miji.
Miji.
To kaga sai a samu matsala.
Sai a samu matsala a zamantakewa auren.
Idan uba ya gani ya kau da kai, miji ba lallai ya kau da gani, wani mijin ba zai gani ya kau da kai ba. To don haka ku kar ku saba da wannan, ku yi haƙuri da dai tarbiyyar mahaifinku.
Gaskiya ne.
Abin da kuke da buƙata na waya ku zauna da shi, ku fahimtar da shi muhimmancinta a gare ku. In ya so ku ce baba ka siya mana sanda za mu yi aiki mu karɓa mu yi aiki sai mu dawo ma da ita.
Mu dawo maka da ita, na'am.
Shikenan.
To malam, idan muka akasa matsalar, in ya zama uba ne ya shiga matsuwa ta wani abu ga dukiyar ɗa, to shi yana da izinin ɗauka ko kuma ya oke tambayi ɗan.
Ya a'a, ka tambaye shi.
Na'am.
Eh, tambaye shi. Ya tambaye shi. Da yawa a gurin fuqaha'u da aka ce ƙissar wannan bawan Allah da ya zo ce anta wa maluka da abika, suka ce wannan qadiyatu ainin ce.
Ya gazautukan li abika. Yau. Ai na'am. Iya shi kan wannan mutumin.
Yauwa, iya wannan mutumin ne.
Na'am.
Ba amma ba ce, la yuqasu alaiha.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Eh, ba za a yi ƙiyasi da ita ba. Idan haka iyaye wani abin da suke yi su dinga mai da 'ya'yan kayan ɗansu nasu ne su siyar ma, za ga wani ya sai da motar ɗa, ya sai da wani ma gidan ɗa ma. Eh? To gaskiya ba daidai ba ne.
Na'am.
Zauna ana gwarin da buƙata a zauna a ce to buƙata kaza ta taso, muna buƙatar kai ka shigo ciki domin ka yi kaza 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 ka ba da gudunmawa.
Kai a san yanda Na'am.
To wannan ya fi, ɗan zai ga shi ma an girmama shi, kuma gaba ma ba sai an tambaye shi ba.
An girmama shi gaskiya ne.
Tunda zai dinga kula, yauwa.
Zai dinga kirda da lokaci yana bayarwa.
To sai a yi komai cikin jin daɗin rai.
Na'am.
Wannan ya fi.
Allah ya saka da alkhairi. To bari daga nan kuma mu wuce Jamhuriyar Kamaru. Malam Abubakar Yakubu ne yake da tambaya. Yake cewa yana son malam ya mai ƙarin bayani akan sujudu shukuri.
Eh.
Dole sai da alwala za a yi ta, sannan kuma ita ma ana kallon gabas ne kamar ana sallah. Abubakar ne daga Kamaru.
Eh.
Na'am.
To magana mafi rinjaye saɓani ne tsakanin malamai.
Na'am.
Amma magana mafi rinjaye sajada sallah ce. To duk abin da aka ce sallah ne kuma to za a yi masa me?
Alwala.
Za a yi alwala.
Na'am.
To da haka ya kamata ya zama ita ma da tsarki.
Na'am.
Duk da cewa ita aba ce da wanda suke ganin ba sai an tsarki ba saboda sun ce aba ce da take zuwa da gaggawa. Yanzun nan abu ya same ka kuma za ka yi godiya ga Allah sanda abin ya faru.
Na'am.
To amma ya yi alwalan ma ba za ta ɗau dogon lokaci ba ai. Mutum ya yi ya zo ya godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Don haka dai mutum ya yi da alwala shi ya fi.
Yafi, na'am. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa malam fatan alkhairi, Allah kai malam gida lafiya. Sannan kuma a taya mu da addu'a, Allah ya rufa mana asiri. Mun gode. To ina ganin neman addu'a ne insha Allahu, dukkanin masu neman addu'a a ƙarshen filin fatawa insha Allahu za a yi addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah malam ina tambaya, na kasance ana bi na bashi tsawon shekara 6 kenan. Yanzu idan zan biya bashin daidai kuɗin da ake bi na zan ba da ko zan ƙara musu? Allah ya saka wa malam da mafificin sakamako duniya da lahira. Ga kunnen banda ya nuna Saudiya ne, Ummu Muhammad al-Hausawi. To. Na'am.
Idan akwai abin da malamai suka ce idan aka auna bambancin ƙimatu shira ɗin tana da yawa, to gaskiya ya biya shi da ƙimar yanzu.
Na'am. Na'am.
Idan kuwa bambancin kaɗan ne to ya biya shi da kuɗin da. Ya biya shi da kuɗin da.
Na'am.
Misali wannan 10,000 ne, wataƙila a lokacin wancan za ta sai ɗan wani keke.
Na'am.
Amma yanzu keke irin wannan keken kuma ya tafi 40,000, 50,000. To kaga me za ta yi masa kenan yanzu wancan 10,000?
Na'am.
Shi ne suka ce sai a auna idan ƙimatu shira ɗin tana da bambanci da yawa, to gaskiya ya biya shi yanzu.
Na'am.
Ƙimar yanzu. In kuwa ba yawa to shikenan sai ya haƙuri a biya shi kuɗinsa na da.
Na'am. Na'am, ana iya buga misali a ce a wancan lokacin da ya karɓa kuɗin zai iya sayan buhun shinkafa 5, amma a yanzu buhun shinkafa ɗaya kaɗai zai iya saya kuma da ƙyar shi ma.
Yawwa. Yau zai to ka gani, kaga da nisa. Kaga bambancin da yawa.
Na'am.
Zai biya shi da kuɗin yanzu.
Na'am.
Da ƙimar yanzu.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, to ina ga kamar muna da waya ta fara shigowa in dai ba ta katse ba. Yau muna samun matsala ta waya. Za ku iya kiran mu dai a lambobinmu da za ku gani a gaban akwatin talabijin. Haka zalika za ku iya turo mana rubutan tambayoyi kamar yadda tun ɗazu kuke tura muna karantawa. Wannan tambaya da ta shigo yanzu daga yar uwa Faiz take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina sallar tahajjud sai na manta na yi raka'a ɗaya na yi sallama. Ban tashi tunawa ba sai da na fara wata raka'a sai na tuna cewa waccan raka'ar ban cika su biyu ba. Malam, ya zan yi in gyara waccan, ya zan yi in gyara wannan sallah?
Ai ta riga ta yi sallama ko?
Eh, ta yi sallama raka'a ɗaya.
Ta yi sallama, eh.
Na'am.
Shikenan kawai sai dai ta ɗora ta ci gaba da sallarta.
Na'am.
Sai ta haɗa da sauran sallolin.
Na'am.
A ƙarshe in ta lissafa biyu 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 za su zama 11 ko za su zama 9 ko za su zama 13. Shikenan ta yi wutiri ɗin.
Shikenan. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To sai mai tambaya ta gaba kuma ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da dare. Ina yi wa malam da kuma dukkanin ma'aikatan Africa TV 3 fatan alkhairi. Allah ya mai da malam gida lafiya, amin. Ina son a faɗakar da mata akan shafa turare da kuma fidda gashin kai da suke da sauran jiki idan za a fita daga gida a je wata hidima. Sai kuma yana da tambaya, menene hukunci? To ina ganin malam mu fara wannan faɗakarwa sai mu zo mu karanta tambaya. Na'am. Ko kuma bari mu haɗe su, wala Allah suna da alaƙa. Sai ta ce kuma tambaya, menene hukuncin yin sallah da niqab ko kuma face mask da kuma hukuncin sallar mace tafin ƙafarta a waje? Na gode, ku tashi lafiya.
To.
Na faɗakarwa akan kasiyatun ariyatun.
To ba shakka.
To malam afwan, kan mu fara amsawa akwai wayar da ta shigo, bari mu saurari wayar sai mu dawo. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Malam, tambaya ta da da bashi.
Na'am, assalamu alaikum.
Eh, bashi da kan bashi.
Yau
Malam, ana magana da shi ba a kan da
eh, muna ɗan ji da yake yanayin network ɗin ne yau sai a hankali.
To.
Na'am, bismillah. Male na ɗan ji.
Wai daga jihar Yobe.
Daga jihar Yobe, na'am, to bismillah.
Eh, duka da malam, ni ce a riƙe na ta ara 500,000. Amin ya ta ara 500,000 akan bani kasuwanci.
Eh.
Kuna ji malam?
Aminu yake ta ara miki 500,000 za ku yi kasuwanci ko?
To bayan ta ban wannan 500,000 akan yi kasuwanci da ita, na fara kasuwanci kuma sai na sha'awar zan aikin gona. To shi da kuma bayan na fara sai da ɗan siye da siyarwa sai na sha'awar zan aikin gona. To da na shiga aikin gona ma sai ta samu na ya kai naira 500,000 ɗin a ciki. Kuma sai na shiga muka jarrabawa mun samu ba a samu buhu 6. Muna tsammanin mu samu buhu 20 kullum ta samu buhu 6. Ana kana ji?
Ina ji. Da aka yi aikin gona aka sai da amfanin gona, aka tara amfanin gona an samu buhu 6.
To bayan na samu wannan buhu 6. Buhu 6 ma da ɗan aka ba da kuɗin ma da zan biya a wani gida sai na sai da buhu 2 a take. Sai aka biya kuɗin kawo da kuɗin masu aiki. To kuma Allah da ikonsa sai na gaya mata na shiga na yi aikin gona, sai kuma ta ce mutum wani arziki ba in Allah ya kai mu je mu sake saboda an yi asara. To sha'anin rayuwa ne kuma wannan buhu huɗu su da shi cikin ta. Kuma yanzu ga shi Allah ya mata rasuwa, to yanzu yaya biyan da zan yi wannan kuɗi 500,000 ɗin Allah ya mata rasuwa.
To Kar ki katse waya, afwan. Farko da ta baki 500,000 a kasuwanci, ta baki aro ne ko ta baki in kika yi kasuwanci aka samu riba A zo a fidda mata kasanta, ke ma ki samu wani abu a ciki. Farko, tambayar farko. Aro ta baki ko baki ta ku kasuwa?
Eh, akan a raba riba muka yi.
A raba riba, ɗaya.
An yi da a raba uku.
Eh, ɗaya.
Ita rabi, uwar kuɗi rabi.
No, to mas'ala ta biyu, mas'ala ta
A juya ne, juyawa za mu yi mu raba riba.
Eh, shine kuna jin mu ta waya ne, shi yasa maganar take muku jinkiri. Kuna jin mu ta TV ne, da kun dan ji mu ta waya zai fi. A rage sautin TV. In mun gama, in za a ba da amsa, sai ku kunna sautin TV. Mas'ala ta biyu, ran da kika fasa kasuwancin da kuka yi za ku yi kika Yau ran da kika yi sha'awan noma, kin je kin shawarce ta, kin faɗa mata cewa wancan kasuwar zaki batta, noma zaki koma, ko kuma dai baki yi ba har sai bayan an yi noma?
Bari koma baya. Na rage. To shi ne yanzu shi ne in zan ɗaya da ɗin ya zan yi?
Ta ba da ansa ba.
In an samu dama a sake shigowa, akwai matsaloli da ɗan yawa, amma dai duk da haka za mu saka wa malam tambayar ki insha Allahu. Malam, tambayar da muka buɗe tambayoyi ne guda biyu a waje ɗaya. Da lokacin na ɗago mana mai tambayar farko yana cewa don to ta yi kuma wata 'yar uwa ce aka samu mace mai kishi, tana cewa malam ya ja hankalin mata masu shafa turare da fidda gashinsu da wani sassan jikinsu idan za su je sha'ani. Galiban mutanen Zariya suka ce sha'ani biki kenan mu uzumi.
Aiwa.
Na'am.
To farko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ga mace da mace da ta sa turare. Ce duk wata da ta sa turare ta fita zuwa unguwa, ta wuce ta wurin mutane aka ji ƙanshinta, fahiya zaniya, mazinaciya ce. Me yasa? Saboda ido yana zina, hannu yana zina, ƙafa tana zina, kunne yana zina. To fahiya zaniya, mazinaciya ce, domin ita ce ta jawo mutane suka kalle ta saboda wannan saboda ƙanshin turarenta da ta sa ta zo wucewa ta gurinsu. Wataƙila da ba wannan, wani ma yana harkarsa ba zai faɗa gaba, za ta wuce wata lafiya. To da haka ta yi zina ta ido saboda ita ce sababi. Za a rubuta mata wannan sakamako, za a rubuta mata wannan laifi na zinan ido domin ta jawo wasu sun yi zinan ido.
Zunubi.
Fito da gashi, mace baki ɗayanta al'aura ce. Manzo Allah yana cewa sinfani min ummati fin nari lam arahuma. Ya kawo mutane qaumun lahum asyadun yadribuna bihan nas, suna da bulala suna bugun mutane. Aka ce to wa'annan shurat ne, masu wanda ake sawa aiki amma su dinga amfani da dama suna duddukan mutane. Sannan ce wani sa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka asnimatul bukhtil ma'ila. Matan da su sun sa tufa amma kamar ba su sa ba. Saboda abu biyu, ko dai na farko sun sa shi ya matse jiki sai ya bayyana jikinsu, ko kuma sun bayyana yana bayyana surar jikinsu.
Ba su rufe jikin duka.
mara kauri Ne yana bayyana jikinsu, ko kuma a'a, sunan sun sa riga ne amma kamar ba su sa ba, saboda ga surorin ga jikinsu a waje, wani ko wani ɓangarori na jikinsu a waje. Sannan da aka yi maganar mata na jahiliya, to su ne aka yi matan da suke yawo ainihin ƙirjinsu a buɗe ko wani ɓangare na jikinsu a buɗe, wanda a kansu aya ta sauka. To kin ga duk sun shiga, matar da za ta fita wani ɓangaren ta a jiki tun shiga wannan. Naka duk wannan kuma yana cikin haramun. Allah tabaraka wa ta'ala yi kullil mu'minati kullil mu'minina kullil mu'minati ko yaghdurna a can wa qul
Wa qul lil mu'minati ko kuma
yudnina min jalabibihinna.
Na'am, min jalabibihinna.
Yudnina min zalika adna an yu'rafna fala yu'zain.
an yu'rafna Yu'zain.
Yudnina min jalabibihinna.
Qul li azwajika wa banatika
wa nisa'il mu'minina yudnina min jalabibihinna.
Jalabibihinna. Na'am.
Su kwantanto da jilbab. Jilbab babban riga kenan ko babban mayafi. Su kusanto da shi zuwa jikinsu inda za su me. Sannan wala yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Su sa mayafansu a bisa kirajensu. Su lulluɓa shi a bisa kirajensu. To duk waɗannan ya nuna mana lallai mace ta lulluɓe me jikinta baki ɗaya, don haka kullaha aura, baki ɗayanta ita al'aura ce.
Jikinta.
Sannan wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wala yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna.
illa li Na'am.
Kar su bayyana adon sai abin da ya bayyana.
Na'am.
Me abin da ya bayyana? Aka ce ɗan zane na jikin tufa. Shine magana mafi rinjaye.
Na'am.
Domin ma abin da ya cewa ma zahara minha, wasu na cewa fuska da hannaye, amma ba shi ba ne.
Na'am.
Ɗan zane da yake jiki. Da haka duk wannan nuni ne akan cewa lalle kar ta bayyana wani ɓangare na jikinta.
Na'am.
Ta fito cika da cikakken ainihin sutura, wanda wani ba zai gane ta ba.
Sutura. Na'am.
Aisha take cewa Allah ya ji kan matan Madina. Sanda ayar hijabi ta sauka, sai suke kif da mayafinsu. Ka annahunnal girban.
Allahu akbar.
Ka ce hankaki ne su.
Allahu akbar.
Saboda me?
Allahu akbar.
Saboda ba a iya gane su.
Na'am.
La yu'rafna, ba a iya gane su.
Na'am.
To da haka ashe mace za ta fita daga gidanta ta lallaba, kuma kar ta sa turare. In ta sa turare ta wuce ta gurin wasu ka ji ƙanshinta, to ita zaniya ce.
Na'am.
Tana da laifin zina ta ido.
Na'am.
To sai ɓangare na biyu.
Na za mu dawo mishi, akwai waya akan layi in muka amsa, kuma wala Allah wayar ta zama ta ƙarshe saboda yanayi na tafiyar lokaci. Malam Abdul Dayyar daga Kaduna, bismillah.
Na ce malam, tambayar ta mu ta kan shafi batu ne na gado.
Na'am.
Hello?
Ina jin ka.
Yawwa, to nace abin da ya faru shi ne mahaifin na yi noma na amfanin gona. To amfanin gonan ya kawo nuna, sannan Allah ya mai rasuwa.
Na'am.
Hello?
Eh, amfanin gonan ya nuna kuma Allah ya mahaifinku rasuwa. Na'am.
Yawwa, to bayan rasuwarsa abin da aka ce ya zama na magada, to shi yana da zakka ko bai da zakka bayan an cire shi amfanin gona?
Na'am. To insha Allah za ka ji ƙarin bayani.
Yawwa, to kuma malam.
Allah ya ji ƙanshi. Na'am.
Amin summa amin.
Na'am, kace kana da tambaya ta biyu?
Eh, a tambayar dama abin da ya sa nake ya faru man haka a jere a jere kusan guda uku. Irin sai an yi rasuwan, ga shi ya yi amfanin gona, sannan kuma a zo a yi takaddama, a yi takaddama, wasu su ce da zakka, suna ce
Su ce babu. To insha Allah za ka ji ƙarin bayani. Insha Allah.
Yawwa,
To mu ma mun gode. Amin ya rabbal alamin. To kusan in ce la'alla wayar Malam Abdiyar ta zama wayar ƙarshe in dai ba an riga an ɗaga wata waya ba. Ɓangare na biyu, malam tana magana akan cewa ‘yar uwa mace ta yi sallah da niƙabi ko da face mask ko kuma tafin ƙafarta a waje. Dai ban
Duk wa'annan ba a sallah, duk wa'annan mace ba za ta yi sallah da su ba.
Da face mask ɗin da niƙabi.
Ba za ta yi sallah da niƙabi ba, ba za ta yi sallah da face mask. Akwai hani da ya zo na rufe baki. Rufe baki ba ma mace ba, har namiji.
Namiji. Na'am.
Ko da yake mu ce ba namiji ba, har mace, dan ita ce mai lulluɓe fuska.
Na'am.
To da haka sa'annan dangane da kafa, an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mace ta yi sallah da riga, fi dir'in wa khimari. A tusalli almar'atu fi dir'in wa khimari. Mace ta yi sallah riga ce kawai doguwa, sai mayafi, ba komai kuma a tare da ita. Manzo Allah ce idza kana dir'u sabigan yughatti zuhura qadamaiha. Idan doguwar rigar isasshiya ce, za ta lulluɓe tafin kafarta. Za ta lulluɓe kan kafarta.
Na'am. Ok, za ta kai har ƙasa.
Za ta kai kafa, ta lulluɓe har kan kafa, zuhura qadamaiha. Za ta lulluɓe kan kafarta. To shikenan, doguwar rigar ta sai ta yi sallah da ita. Da mayafi kawai ko.
Ba za a ce dole sai an sa safa zani ba Ko wando ko kaza.
Ba za a ce sai da zani ba ko da waye.
Na'am.
In dai ta samu riga isasshiya mai kauri, sabigan, cikakkiya mai kauri, kuma za ta lulluɓe kan kafarta sai da malulluɓe a kanta, shikenan sai ta yi sallarta.
Na'am.
To don haka wanda to ba za ta samu abun nan, doguwar rigar su ba za ta kai har kafa ba, to wannan shine za a yi magana ko su sa safa wacce za ta lulluɓe kafarsu.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Sai to malam, ita waccan baiwar Allah, abin da na so in ji tambayoyi da yawa dai akan shin mudaraba ce suka yi. Na biyu, akwai abin da ya kubuce mun saboda rashin kyawun layi wajen ban ma san me aka noma ba aka samu buhu shidan, amma daga ƙarshe kamar an yi asara. Na uku, kafin su kai ga warware haƙƙi ita waccan ta rasu. To masail
Sai a haɗa duka.
Eh.
Na farko, tunda mudaraba ce, abin da suka yi yarjejeniya shi za ta yi aiki da shi a farko kenan.
Na'am.
Cewa a sai kaya a siyar, wani irin kaya, a ina, da waishe, duk wannan sharuɗa ne na mudaraba.
Na'am.
Kayan da za a siyar yadika ne, a'a 'yan kunnaye ne, a'a takalma ne, a san su. Sannan a ina ne za a dinga siyowa, a ina ne za a dinga siyarwa. In kar ta je ta siya wasu wanda dai wataƙila masu taurin bashi, alhali ita ba haka aka yi da ita ba.
Na'am.
Sannan zuwa wani lokaci ne za a zauna a yi lissafi domin a san an ci riba ko ba a ci riba ba.
Na'am.
To duk waɗannan yana daga cikin sharaɗin mudaraba. Sannan nawa ne rabon da za su dinga yi? Kashi ɗaya ne, ɗaya ɗaya ne, ko kuma wannan kashi biyu, wannan kashi uku, ai wannan kashi biyu, wannan kashi ɗaya. To duk a san wannan. To idan shi wanda aka ba wa kuɗi in bai saɓa da waɗannan ba cikin waɗannan ƙa'idodi ba, hasara in ta samu ta mai kuɗi ce.
Na'am. In dai shi abokin wannan mai wanda aka ba kuɗin ya juya ya kiyaye.
To hasara ta mai kuɗi
ce. Na'am.
Kenan wani abu ne Allah ya aiko da shi, don haka sai ya rungumi ƙaddara.
Na'am.
Shi asarar da zai ta ribar da da za a bashi idan da an samu.
In an samu, na'am.
Idan sai kuma aka yi maganar noma. Idan noman nan ba da izinin wacce ta bata kuɗi ta yi ba, to hasara tana kanta.
Na'am.
Sai ta je sai ta biya su kuɗinsu, magada sai ta biya su kuɗinsu.
Na'am.
Idan kuwa dama da yardar ta ta yi, na yarda ki je a yi, sai aka yi asara, to shikenan asara ta mai kuɗi ce.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Za mu rufe da amsar Malam Abdul Dayyar. Farko muna mai addu'a Allah ya ji kan mahaifin nasu, Allah ya mishi rahama. Ya ce malam sun mahaifin yayi noma. Amfanin gona ya kawo kai kafin a girbe kuma Allah ya mahaifin rasuwa. Shin a nan akwai zakka ga amfanin gonan nan ko babu? Abin da ya sa yake wannan tambayar, ya ce kusan a karkarar abin ya faru kusan sau biyu, wannan shine karo na uku. Sannan sau da yawa in ya faru sai an samu takaddama. Wannan ya ce a babu zakka, wannan ya ce akwai zakka da sauransu.
Ita zakka tana hawa kan dukiya ne.
Na'am.
Mallakar dukiya shi yake haifar da zakka. Ko ta yaro, ko ta mai hankali, ko ta mahaukaci, ko ta mamaci, ko ta mai rai.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
In dai an samu mallaka kuma ya kai nisabi, to zakka ta hau kai.
Na'am.
Naka wannan bawan Allah yanzu haƙƙin Allah ne a kansa. Haƙƙin Allah ne. Idan mamaci ya mutu, akan samu ya bar bashi. Wani sa'in bashin mutane ne, wani sa'in bashin Allah ne, wani sa'in bashin mutane da bashin Allah. To wannan bashin Allah ne. Wajibi ne a biya masa shi.
Na'am.
Sai an biya sannan za a yi maganar gado. Tunda har amfani ya kai, ko?
Na'am.
To kuma kafin ya fitar da shi sai rai ya yi halinsa. To yanzu wajibi ne su biya masa, yanzu a kan kansa yake. Sai an fitar da wannan haƙƙin Allah da ya ce a bawa bayin Allah.
Na'am.
To sannan ne kuma a yi shauran maganganu kuma da za a yi.
Na'am.
In akwai wasu sun yi saɓani, shin a fara da haƙƙin Allah ko a fara da haƙƙin mutane? Wataƙila akwai basuka ya sai taki, ya sai wane ne da shauransu.
Na'am.
Wasu suka ce a fara da haƙƙin mutane saboda su haƙƙin mutane suna da ƙoro.
Na'am.
Za su je su kai ƙara da shauransu.
Na'am.
Haƙƙin Allah kuma idan abin bai kai ba ma aka nemi gafarar Ubangiji, sai ya samu gafarar Ubangiji.
Na'am.
To wannan saɓani ne. Amma dai zakka akan wanda yana da dukiyar da bai mata zakka ba, to wajibi ne a kansa a yi masa zakka.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To malam, anan zamu dasa aya sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Yawa masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a filin fatawa na yau. A madadin shi malaminmu da ya kasance da mu a cikin wannan fili da kuma dukkanin sauran abokan aiki masu ba da gudunmawa ta ainihin a bayan fage, tun daga Najib Ibrahim Gabari da kuma Abdulhafiz Haruna da ma mai jagorantar shirin Malam Ammar Muhammad Suleiman, ni mai gabatar, haka zalika kuma Malam Awwal Nuhu da yake tallafawa shi ma a cikin shirin, da Abdullahi Umar, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.